والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 3 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijira ta manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma cikin baka ukun da ya ga watan uku, Maris ko March 2025. Gurguje tambayoyi, yani kana da guda nawa ne? To amma riƙe ukun tukun. Wasu nan da suka zo min, malam, menene hukuncin mutumin da ya ɗauko waɗanda suke ba musulmi ba su yi mai aiki a gonar shi ko a ma'aikata a ko'ina ne da watan Ramadan, kuma dole kai musu abincin da za su ci? Yana so ya san menene hukuncin kai abinci ga wanda yake ba musulmi ba kuma shi musulmi. To amsa dai kan wannan da farko tukun, me yasa ma kai haka tukun? Ai baka da dalili a lokaci irin wannan ka ce za ka wanda suke ba musu kenan su ci abinci su nuna ma Ramadan rashin kima kenan. Kai baka kishin Ramadan din ne? Me dalilin ma ɗauko kafiri ya maka aiki a wannan lokacin har ka ɗin ya kai ga cewa sai ka tilastu wajen bashi abin da zai ci? Babu basis gaba ɗaya, bai kamata ka yi haka ba. To kaddara an yin, sai mu ce ka yi laifin muna nama Ramadan haƙinsa. Ba mugun abu ne, kar ma ka sake haka, amma kayin Allah ya tsare mu.
Amin.
Hukuncin wanda ya ga mutum azumi yake yi amma kuma sai ya ga yana shan ruwa, amma wallahi ya manta ne. Kai da kaga ɗan uwanka musulmi yana shan ruwa bisa mantuwa ba da gangar ba, kai a wannan yanayin tambayar ita ce menene haƙƙinka akan shi? Ne kai mai nasiha, ka tunatar da shi. Wani mai sa ka ce wallahi na mance, astaghfirullah, shikenan an wuce wurin. Ba shikenan ba? Sai ce to ina ruwanka? A misali maka ne saka ina ruwana? Shikenan, hadha firaqu baini wa bainik, sai ka fita harkar shi. In ƙasa na da wato musulunci na da gata, sai a kama shi a hukunta shi. Amma me zaka ce game da zamanin da ake ƙarya yanci, kawai abin da ya ga dama ku yi, inna rabbaka labil mirsad. Amma kai tambayar ka dai shine dole kai mai nasiha, ka faɗakar da shi, ka tunatar da shi tunda mutuwa. Tambaya ta uku ta ƙarshe, mace ce mijinta, tambayoyin suna da ban mamaki, da gangar wai mijin baya azumi, cike da faman abinci. To malam ne mai da'a? Amsa ita ce a'a. Haramun ne ke mai da'a, baya azumi. Da wani dalili? Ɗayan biyu, ko dai yana musun wajibcin azumi, to ai kafiri ne automatikiyan, ba musulmi ba. To me haɗa ke da shi? Ko kuma je ka dai kawai musulmi ne fanɗararre, ya yarda da wajibcin amma ya ce, kuma sai ki taimake shi bayan ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullah. Amsa kenan kan tambayoyin nan. Allah ta'ala ya samu dace. Wani tsokaci da zan yi kafin mu je ga karatu, wani mamaki, wai ƙungiyar CAN tana makosani, tana surutu, don me za a rufe makarantu a watan Ramadan a arewa? Renin hankalin ya kai reni, renin hankalin ya kai reni. An ba da hutu a Bauchi, a Kano, a Katsina, wai suna gunaguni, don me za a haka? Ina ruwanku da mu? Don ba ku da kunya? Kuma shi ke nuna maka dai haka muke kullum arewan nan, sai mu yi shuru kan munkari. In har suna da guts, suna da audacity ta bakin butu sai magana, ku fito ku ba su raddi mana. Ba ku taɓa mana addinin mu, lakum dinukum waliya din. An ba da hutun, ku je ku yi abin da za ku yi. Nawa ake hutu a ƙasan nan?
Ba mu taɓa tankawa ba. Ba problem ɗin arewa daga cikin matsalar mu sai a taɓa addini ka ji kowa ya shiru, da an taɓa darajar ku sai ku fara magana da surutu. Ku fito ku musu raddi mana. To mun musu raddi daga mimbarin tafsiri cewa ba ku isa ba, hutun za a ci gaba da yi, mutu bi ghaibikum. Amma mun sani masu hankali cikinku akwai su ai, masu hangen nesa, masu son zama lafiya, waɗanda suka yarda da ƙa'idar LTLT, learning to live together. LTLT, learning to live together, za su ce a ya za ku yi haka, ai kuskure ne wannan. To muna tare da masu hangen nesa ɗin. Wasu suna yi ne kawai dan a ce suna motsi da sunan addini. To bai kamata ba wannan. Saboda haka hutu namu ne, ganin daman gwamnatocinmu ne, kuma dama ce tamu. Me magaminka don na aiki ɗin? Lakum din ko ku yi hutun mana inda za ku yi misali. To ya kamata hawainiya ta kiyaye ramar musulunci ko? To Allah ya samu dace. Eh. Wa iyyakum. Jelar raƙumi a gurguje. Al-imam tambayoyin nan ka ajiye su daga ba dan lokaci. Al-imam al-Bukhari ya fidda hadisi cikin Kitabul Jihad, hadisi mai lamba 1805 da kuma 1806. Wani sahabi ana kiran shi Anas ibn Nadir. Shi baffa ne na Anas ibn Malik. Saboda Imamu na Anas dan Malik baban shi Maliku ibn Nadir. Shi wannan sahabin Anas ibn Nadir. To sunan shi ne aka sama Anas dan Malik. Ai kusan sayyidina Anas ko? To shi wannan sahabi Anas ibn Nadir an je yaƙin Badar bai samu zuwa ba. Sai je gun manzon Allah yana kuka. Yana ya Rasulullah, ban samu zuwa yaƙin Badar. Amma wallahi in har Allah ya nuna min wani yaƙin da za ka yi da kafirai, sai alwashi Allah zai ga me zai yi. Aka yi faɗa ba? La yarayanna Allahu ma asna. Allah zai ga me zan yi. Ana nan sai yaƙin Uhud ya zo. La ilaha illallah. Ai sai ya shiga fili malam. Ya ɗauki takobi sai ya gamu da Sa'ad ibn Mu'adh. Sahabin nan da duka-duka shekarun shi a musulunci 6 ne. Amma da ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga kafar shi a gefen kafa yake tafiya, ya ce saboda cincin da mala'iku ne suka zo janaza Sa'ad ibn Mu'adh. To sai shi Anas ibn ya gama da shi ya ce ya Sa'ad, wallahi inni la ashmu ra'ihatal janna min Uhud. Kanshin aljanna Allah ya kawo hanci na ina ji a bayan dutsen Uhud. Lokacin da musulmi suka dare, sai ce Ubangiji na barranta daga abin da suka yi, ka gafarta musu, kuma ba ni ba abin da waɗannan suka yi, kafirai kenan. Yana ma cin dabino, ce kar garin cin dabino har ma in hasarar aljanna. Sai wurgi da shi ya fara yaƙi, wato anan aka kashe shi tsakanin ainihin sara da takobi da suka da mashi wajen ɗai-ɗai-ɗai 80 hada ɗore a jikin shi. Ba wanda ya gane gawar shi sai ‘yar uwar shi ta hanyar yatsun shi. Don kusan suwaye sabon Annabi Muhammad. A kan shi aka saukar da wata aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Kaji manya mutanen Annabi Muhammad. Sahabbai kenan wanda muke alfahari mu jingina kanmu da sunayensu. Mai la'anta su la'ananne ne. Wannan shine an jalar mu ta wannan lokaci. Allah ya samu dace. Za mu tashi aya ta 22. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فدلاهما بغرور.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
To idan ban manta ba, shedan la'anan ne Allah ya gaya mana aya ta 21 ya ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Haka ne? Shedan yayi ma Annabi Adamu da Nana Hawwa rantsuwa, wallahi nasiha nake, wallahi ku ci bishiyar. Kun san nan muku gani jiya. To sai Allah ce fadallahu ma bi ghurur, sai ya musu talaɓeɓiya ta hanyar ruɗu da ɗirkaniya. Shine dallahu ma kenan. Ma'ana ya musu rantsuwa sai ya rubtar da su, dallahu ma kenan. Shine malaman suke cewa talaɓeɓiya ko kuma talaɓuɓu. Alaihima min warqil janna. Suna ci, la ilaha illallah, sai tufafinsu gaba ɗaya sauƙaƙar, sai tsiraicin su ya bayyana, shine sau'atuhum. Me yasa aka kira tsiraici sau'atuhum? Suka ce li'annahu yasu'u sahibahu an-nazaru ilai, saboda yana ɓata ran mai mutunci a ce ana kallon tsiraicin shi. A mai mutunci ina. Ashe daga nan za ka fahimci ƙasashen da suke ce sun ci gaba har ma suna nudity fashion, baje kolin tsiraici. Aka tatattun kafirai ne, ba ci gaba ba ne. Ke yarinya 'yar musulma da wai za ki zo ki zama ke ce beauty queen, sarauniyar kyau, kina bayyana tsiraici? Haba ya bintal islam, ya 'yar ƙur'ani da sunna. Ai ana kiran tsirauci sau'a, muni. Shi yasa haramun ne ka bari a ga tsiraicinka in ba matarka ba, wannan kuma gida da gida ne. Shi yasa ƙarƙashin wannan na taɓa gaya ma wani shugaban hukumar Hizba tun can can baya, ba a yanzu ba. Na gaya ma komanda a wannan lokacin, na ce, ya za ku zo inda za ka tashi daga nan zuwa Zaria, daga nan zuwa Wudil, ko ba ka ba, sai ka ga mutane suna wanka kuma baligai tsirara. Wannan ba ɗabi'ar mu ba ne, don Allah ku yi faɗa ku gyara. Kuma kun san ana yi. To menene wannan ne? Me ya burgewa? Kafirai marasa addini aka san su da haka. Sau'a shine tsiraici. Kai da cibiyar kama aka ce ka rufe, ka zo tsirara tiɓirɓir kana wanka a filin Allah, ka wuce shekara 40, kai wani irin mutum ne? Kuma wace tarbiyya kake so ka bar mai 'ya'yanka misali? Allah ya sani na yi wannan magana tun wannan lokacin, sun ɗau mataki ba su ɗauka ba, Allahu a'lam. To da haka ya ne sai shaiɗan ya musu talaɓeɓiya, shine fadallahu ma bi ghururin falamma dhaqa ash-shajarata lam sa'atu, sai sawaɗin su ta bayyana. Da tsiraicin ya bayyana, wa tafiqa yakhsifani alaihima, wa tafiqa sai suka dinga zariya, yakhsifani suna liƙa ma kansu wani ɓangare na ganyen aljanna, sai su je wannan bishiya ta gudu, wannan bishiya ta gudu. An ce bishiyar ɓaure ce ta tsaya ta rufa musu asiri. An nuna maka tasirin sabo. Ka duba fa tasirin sabo. Tare da Annabi Adamu kakanmu, Allah ya ƙara mai aminci, kaga shaiɗan ne ya masa fadallahu ba, amma sai bi. Walam najid lahu azma. Mun ba Adamu doka, ba mu same shi da azama ta kafewa ba. Wannan bai kore mishi kuma annabcin shi. Allah ya wanke shi tatas. Annabin Allah ne, ubanmu ne, alaihi salam. An gane ko? Shine wa tafika suka dinga zariya, yakhsifani alaihima, suna liƙa ma jikinsu, min warqil janna, min Lil bayan, ba ta bai ba ce. Wani ɓangare na ganyen nan na ainihin itacen aljanna. Wana dahuma rabbuhuma, daga nan sai ubangijin sai kira su. Alam an hakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Kaga lamirin mutum nawa ne? Biyu. Yakhsifani so biyu, fadallahuma so biyu, falamma zaqa so biyu, lahuma so biyu, sau'atuhuma so biyu, wa tafika. Duk gaba ɗaya lamirin biyu ne. An gane ko? To amma kuma nan gaba za ka ji inda lamirin kuma ya canza. Za mu gani aya ta gaba. Ban ce da ku ban hana ku ba cin bishiyar aljanna, cin wannan bishiyar? Wa qul lakuma, na ce da ku lallai shaydan lakuma gare ku bi adumu abokin gaba ne mai bayyana gaba, ba na gargaɗe ku ba? To sai Allah ta'ala ya sauka musu da wannan gargaɗi mai zafi, ba na hana ku ba. Ga amsar Annabi Adam da uwarmu na Hawwa alaihi assalam.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Qala, sai suka ce su ne, rabbana, ya ubangijin, sun koma addu'a, zalamna anfusana, mun zalunci kanmu. Dan ka sani duk aikin sako wanda yi kansa ya zalunta, bai shafi Allah ba. Bil ba ma Allah ba, ɗan uwanka wanda shi bai yi ba, ai bai shafe shi ba, in dai ba da hannun shi ba ne wajen aikata sabo. Sai suka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir, Allah in baka mana gafara ba, mana suna roƙo ne, Allah in ba gafarce mu ba, wata rahama in baka rahamshe mu ba, lanakunanna minal khasir, za mu kasance cikin masu wasa. Mun tashi daga aiki, mun taɓe ya Allah, Allah muna kuka. To hasaran nan kuma abun tsoro. Wannan shine kwansu. Wannan ita ce kalmar da Allah ya bashi. Shine suka ce Allah sai jefa masa wata kalma da ya ambace ta, to sai Allah ya saurare shi. Amma ba ce ku ci gaba da zama a aljannan ba. Sai ga marching order, ku fita daga aljanna. Aya ta gaba.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال, sai Allah ta'ala ce ihbitu, duk sauka. To kun ga lamirin ya canza, ba ce ihbita ba. Kun gano dalili? Mai dalili? Na? Akwai me? Akwai al'umma? Madalla, tunda ai ya haihu ai. Ɗaki na tashi ragaya ta zauna? To amma waɗanda suka ci, ka gane, shi yasa fitina takan shafi da musafa ba. Sai shafi ayan gaba ɗaya. Ko? Yanzu mutum ne default ya ƙi biyan kuɗin haya, sai ce ka fita banda yayanka? Duk fita zai gaba ɗaya. Qala, sai Allah ce ihbitu, ku fita gaba ɗayanku, da shi Nana Hawwa da yayan gaba ɗaya. Ihbitu, ku sauka, ba'dukum li ba'din aduwwun, za ku je gidan duniya sashen ku zai zama abokin gaba ga sashi. Ka gani? Walakum fil ardi, aban ƙasa kuna da mustaqarrun, wata matabbata, ay makanul qarar. Za ku zauna a America, ku zauna a Africa, ku zauna a Asia, mustaqar. Kowa da inda aka haife shi da yankin da ya taso. To kuna da mustaqarr wa mata'un ila hin, da wani ɗan jin daɗi ilahin zuwa wani loto, ajalin ku zai zo. Ka duba mustaqarrun wa mata'un ila hin. To shi wannan hin ɗin, lokacin da za a zauna a duniya shekara nawa? A kanon nan tamu akwai ɗan shekara 200 yanzu?
A'a, kila baka nemo ba ne. Eh, ɗan shekara 200 da yau a Kano, kai da wahala a same shi. To amma kaga zamanin farko sai ka ga mutum yana ɗan shekara 500 amma bai fita ga bai dana ɗan shekara 80 kai bai fita daga ɗaura bante ba tukun. 80 har suka ce inda zai je neman aure sace shekarun ka nawa? Ce 80. Ta cika ba mu yaro ɗan ƙarami. 80? To aiwa shekarun ma nawa ne? To Allah ce ku je bayan ƙasa kuna da mustaqarrun, matabbata, wa mata'un, da ɗan jin daɗi, ila hinin, a period of time, ba mai daɗewa ba. To shine wani mai hikima ya ce to kaga tunda mata'un ne ila hinin muke da shi a duniya, to ya mai hankali zai yi wasa da zaman kabari da Allah kaɗai san lokacin da za a zo ci. Yanzu akwai wanda ya fi shekara miliyan a kabari yanzu, ake maganar miliyan. Allah bai tashi ba, zai tashi shi lokacin da yake. To ya za ka yi wasa da zaman kabari shekarun da baka san zaman ba? Ka ɓata lokacin saboda in shekaru 40 na duniya, 50, 60, da kai 100 ba. Ina hankali yake? Kuma da kai kai kanka sai ka yi abin da ka ga dama. To yinka aka yi, ba kai kanka ba. Yatsarka ba ta motsawa sai da permission na mai duka. Ka ɗaga ƙafa daga nan masallacin zuwa can, wallahi sai Allah ya ga dama. Ashe zaman ka lafiya, sallama ma Allah, ka huta. Abin da ya wahalar da kafirai kin amincewa da wannan sallamawa ɗin, to sai Allah ya buɗe musu duniya, kai ma don ya jarraba ka. Za ka roƙu da su duniya, ka ga me zai kasance. Kalle su duka gaba. Jimmy Carter kwanan nan ya mutu fiye da shekara 100 an mallaki biyu, an yi kuma, amma yana yake misali ina da saboda ka jarrabawa ce. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Sura 25. Saboda Allah ta'ala yake cewa kuna da mustaqarrun, matabbata, wa mata'un, da ɗan jin daɗi, ilahinin, zuwa wani loto wanda yake ba mai tsayi ba. Ya bani adam, ko kuma qala fiha ko?
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Qala, sai Allah ce fiha tahyawna, a ban ƙasa za ku rayu. Za ku je ku rayu a ban ƙasa. To sai malamai suka ce dama tun asali ban ƙasa Allah ya yi nufin saukar da Adam. Ya shiga aljanna ne saboda hikima ta jarraba ta Ubangiji. Na ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. A farkon magana, kun lura? Yani sai Allah ta'ala ya ce fiha tahyawna, a ban ƙasa kuke rayuwa. Kuma duk abin da Ƙur'ani ya faɗa ka kalla haka ne. Ah, to ina muke a ban ƙasa kuke mutuwa. A to ba haka ba? A samaniya muke mutuwa? A ƙarƙashin teku? Nan dai ƙasar dai, kuma wa minha tukhrajuna, daga cikinta za a fito da ku. Ka duba abu uku akan da kuke rayuwa, duk aina muke a ban ƙasa. A ciki kuke ake binne ku, muke mutuwa. A ina muke mutuwa ana. Kuma daga ciki ake fito da ku. Dole a kullum an binne gawa, dole ne. Yau an binne gawa a Kano, ba sai ka sani ba. Abu ne routine exercise, yani ba ya tsaya. Yanda an binne mamata yau, kuma dole an haifo su yau. Har haihuwar ta tsaya, ita ma mutuwar ta tsaya, ita kanta mutuwar za ta mutu. An ƙare kuma kenan. Allah ka ba mu sa'a.
Amin.
Aya ta gaba.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ya bani Adam, ya ku ‘ya'yan Adam, mu ne. Kuma wannan ƙur'ani da ya wannan kira bai rabe ba.
Duk wanda ke amsa sunan ɗan adam, to wannan kiran an mai. Shi sa malamai suka ce ko da mutum kafiri ne, to an riga an shiryar da shi. Shirya iri biyu ce: akwai hidayatul bayan, akwai hidayatul tawfiq. Shiriya ta bayani shine Qur'ani yayi addressing ɗinka. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, kaga annas Allah ta'ala ya ce. To kenan ko kafiri shi ma an kira shi a mai magana. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba. Ya ku mutane, ko a ina kake, wannan suna kiransa hidayatul bayani. Shiriya ta fuska an maka bayani, ko ka ji ko baka ji ba. To akwai kuma hidayatul tawfiq, mumine suke da wannan. An yi bayani, sun yi imani, Allah ya datar da su. Amma matakin samun hidayatul tawfiq sai an samu hidayatul bayani. Ayi bayani wanda Allah ya gane sai ya gane yayi aiki da abin da ke akwai. Ya bani Adam, ya ku ƴaƴan annabi Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair. Ya ku ƴaƴan Adam, mun saukar muku da libasan, tufafi da kuke sawa. Shi tufafi yuwari, yana rufe muku sau'atikum, tsiraicin. To ba haka ba? Ai an ce mutum yana buƙatar abun haɗiya da abun da zai haɗe shi. Kun gane Hausa? Duk mutum yana buƙatar abin da zai haɗiye da kuma abin da zai haɗiye shi. Abun haɗiya abinci, koko, ƙosai, fura, dawo, gittere, sauran tuwo, ba kana haɗewa ba? Da kuma kana buƙatar abin da zai haɗiye ka, gidanka. To bai haɗe ka ba? Tufafi. Ba shi kenan ba. Sannan sai babbar haɗiya, kabari. Astaghfirullah. To nan sai Allah ta'ala ke gaya mana, ya ku ƴan adam, qad anzalna alaikum libasa yuwari sawat, ay yasturu sawatikum. Bayan Allah ya ambaci tufafi sai ce kuma warisha. Kun san rish? Muna yara ƙanana akwai gashi na jikin zakara na cikin nan mai laushi, ana kiran shi mai lili. Kun tuna Hausa? Lili. To idan ka ce lili, duk tufa na kyalkyal shi ne risha. Mana Allah ya ce mun ba ku tufafi da kuma cikin tufa akwai kuma kayan ado. Kila idan ka ce boil, akwai wani tufa an yi yayin boil a baya ko? To kaga misalin reshen ke. Yanzu wani tufafi ne za ka ce da shi reshi a yau? Na'am? Ala kulli halin dai mun sauko muku da tufafi na sawa da kuma kayan ado. Ai ba duk tufafin sawa ba ne ya zama kayan ado. Akwai wanda fata suke sawa kuma ya rufe musu tsiraicin su. Amma wanda zaka sa ka fito kai ado shine rishin. Allah ce mu muka muku wannan. Duk ku aje wannan gefe. Sai ce wa libasu taqwa zalika khair. Haka ne ko?
Na'am.
Amma ku sani tufafi na taqwa ya fi tufafin da kuke sawa a jika. Hai ƙwarai da gaske kana iya ganin mutum mai riga cike da maho da faci wajen guda 10. Amma wallahi inda zai ce ya Allah ina roƙonka kai ruwan sama a Kano, sai Allah ya yi. Yana da matsayi, yana da libasu taqwa. Ashe ba abin da ka sa ba ne shi. Hakikanin abin da zai baka tufafi na mutunci taqwa bawan Allah. At-taqwa. Yace idza lam taksuka taqwa sata'ara wa in khalluka dibajan wa khazza. Yace in dai taqwa bata lulluɓe ka ba, wallahi zaka tsiraita. Ko da mutane sun sanya maka barage da alhariri, idza lam taksuka taqwa sata'ara wa in khallawka dibajan wa khazza. Kuma suka ce laysa aljamalu bi athwabin tuzayyinuna innal jamala jamalu din wal adabi. Yo ai kyau, beauty, ba rigar da muka saba ne. Hakikanin kyau, kyau na taqwa. Kun gane ko? To sai Allah ta'ala ce wali ba su taqwa zalika khair. Kenan kowa ya sanya ma kanshi tufafi na taqwa.
Na ba da misali, inda za ka shiga ɗaki yanzu, ai ba za ka kulle ka sha ruwa ba. Ɗaki ya rufe ka, amma ka tsiraita, mala'iku sun ganka. Ba tufafin ta kawai. Kai ɓarawo da za ka yi sanda cikin dare ba mai ganin ka, wayyo, ba ka sa tufafin ta kawai. Kai da za ka yi kidnapping, ka tare, ka ƙwace, ka yi kaza kaza, ba ganka ba, Allah ya ganka. Haka duk wanda zai ɓuya ya yi saɓo ba mai ganin shi, kash. Bayan kuma wa inna alaikum lahafizin kiram katibin ya'lamuna. To ina abin nan, Allah ka suturta mu. Shi yasa addu'a ce mai kyau kullum mutum ya dinga Allahumma asturna bi satrikal jamil. Allah, ka roki Allah sutura kana raye, rufin asiri in ka mutu, rufin asiri a kabari, rufin asiri in ka tashi fitowa. Wanda duk Allah ya suturta, to ya gama mai arziki. Allahumma asturna ya rabbal alamin. Suraka Allah ta'ala ya ce me? Wa libasu taqwa dhalika khair. Tufafin taqwa shi fi alkhairi. Dhalika, aka ne kuwa? Dhalika min ayatillah. Wannan abin da kuka ji daga cikin ayoyin Ubangiji ne, ana gaya mutane la'allahum yadhakkarun, da fata ko za su wa'aztu. Allahumma ja'alna minal mudhakkirin. Aya ta gaba, malam.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة، كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما.
Na'am.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Ya bani Adam, ya ku ‘ya'yan annabi Adam, la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna. Kada ku bari shaydan ya fitine ku fa. Gargaɗi Allah ke yi. La yaftinannakum ash-shaytan, kar ku bari shaydan ya fitine ku, ya zuga ku, ya hargitsa ku, har ya fitar da ku daga hanya yanda ya makakan ku annabi Adam. Ka ji wannan magana. Saboda shaiɗan fitinanne ne, yana yawo a jiki yanda ka san jini. Ina. To sai Allah ta'ala ce kar ku bari shaiɗan ya fitine ku kama akhraja abawaykum min aljanna, yanda ya fitar da iyayenku nan guda biyu daga aljanna. Yanzu anhuma libasahuma, ya cire musu tufafinsu na sutura kamar da muka ji a baya. Liyurihuma sawa, dan ya nuna musu, ya bayyana musu tsiraicinsu. Amma kuwa wa'azi, kar ku bari. Kenan ashe duniya gidan yaƙi ne, fafatawa. Manyan abokanan gaban mutum guda uku. Farko, shedan. Na biyu, ranka. Saboda innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. To sai ka dambe da ita, ta ja ka zuwa ba daidai ba, ka ja ta. Akwai internal conflict, struggle da kar ka bari. Kar kuma ka taɓa sallama ma wasu wasi sam sam, ka samu wannan makamin. Kuma kar ka taɓa sallama ma damuwa a zuci, baƙin ciki sam. Saki fuskar ka, kada na bai dame ka. Domin damuwa na daga cikin sojojin shaiɗan, sai don ƙofar da kai. Kuma kar ka yadda da cewa kai ba zan iya ba. In dai Allah ce zai yi kai da zai yi kawai, sai dai in lokaci bai yi. Waɗannan makamai ne da shaiɗan baya son su. Ko sallah ka zo, Allahu akbar, ka dinga ƙurama inda kake ɗora goshi ido, shaiɗan ya ƙi jin wannan abu. Zai zo maka a sallah ya sa maka wasa, ka ƙi, ka dinga focus inda kake ɗora goshinka. Allah ba zai ka ya hana maka mechanism na kare kanka ba. Ko yaro in za ka taɓa ido sai ya rufe ido. A ina ya koyo karatun rufe ido? This is natural. Saboda haka kenan ba za a barka ba makami ba.
Araftum? Suraka ya'ani kar ku bari shaɗan ya fitine ku yanda ya fitar da iyayenku daga aljanna, yana tumɓuke musu tufafinsu don ya nuna wai tsiraicinsu. Innahu, kun ga shaiɗan, yarakum, yana fa ganin ku, huwa shi, wa qabiluhu, shi da jama'arsa, min haythu la tara, ta inda ba ku ganin su. Ai kaga shaiɗan ba aljani ba ne? Idan ka kalli kalmomin jinnu, akwai jimun, akwai nunu. Duk wata kalma a Arabiya wanda take ɗauke da jimun, yawanci zaka iske akwai bayani kan ɓuya. Idan ka ɗauki sunan jariri aljanin, akwai jim, akwai nun. Janin, jariri da ke cikin uwa, talibin mu kaga ɓoye yake. Idan ka ɗauki jannatu, aljanna a ɓoye take, ai ba mu ganta ba, za mu ganta da yardan Allah. Idan ka ce junun, kaga akwai jim da nun, hauka, saboda hankali ya ɓuya. Haka shi ma shaidan jin a ɓoye yake, ko bu gane ba ne? Innahu yarakum khabil, yana ganin ku shi da danginsa ta inda ba ku ganin shi. Imamu Shafi'i ce to ya Ubangiji da ke ganin shi ba ma ganin shi, ka isan mana sharrin shi. Ba shi kenan ba? Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'in billah innahu samiul alim. Ai ka kare. Allah ce kar ku bari shaidan ya fitine ku fa, ya saukar da ku daga kan turba, kar ku yi haka. Yana ganin ku shi da kabilar shi da ƴan ya namu ya namu, ku zo mu je ɗin shi ta inda ba ku ganin shi. Inna ja'alna ash-shayatina awliya, mu mun sanya shaydanu waliyai ne gawa ga waɗanda ba su imani. Ashe mumini ba kai ba shaidan, sai dai in ka bi shi. Allah ka tsare mu daga sharrin shi. Aya ta gaba.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Na'am.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Kaji ba sai mu Allah ƙarya. Wannan ita ce aya mai lamba 28 cikin wannan sura ta 7. Idan waɗannan tambaɗaɗɗu kafirai idan suka aikata mugun, shine fahisha. Kaga idan aka ce fahisha, duk laifi da munin shi ya kai, suka ce kamar zina, ƙazantar zina yasa ake yin ta fahisha. Amma ka ba sata ma fahisha ce, shan giya fahisha ce, amma saboda zina misali tana katse tsatso, ta yanke tsatso, ta zama dalilin yaɗo cututtuka da bala'o'i, ta zidda mutunci, ta tura kunya, ta haifar da cututtuka iri-iri. Kana ina aka yi gonorrhea a baya, aka yi syphilis, aka yi HIV, menene? Saboda zinace-zinace da sauransu. Shi yasa ake kiranta fahisha, the abomination, mugun abu. Idan suka aikata alfahsha, qalu, sai su ce ai haka muka tada iyayenmu akai. Eh, wallahu amarna biha, Allah ne ce mai. To sai Allah ya ce a'a, qul ga ya musu, inna Allah, shi Allah, la ya'muru bil fahsha, Allah ba mu da alfasha. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, ko ke ga ma Allah abin da ba ku sani ku yi mai ƙarya. Daga cikin mummunan zunubi ka danganta zance ka liƙa ma Allah bayan ba shi ya faɗa. To kaga sai suka tara musibu da yawa, sun yi laifi kuma suka ce Allah ne ya umarce su da yi. Allah ka kiyashe mu. Na'am.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Ci gaba.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Ƙul, gaya musu, saɓanin abin da kuke cewa Allah ya umarce ku da alfasha, to ba gaskiya ba ne. Ƙul, gaya musu ya Rasulullah. Amara rabbi bil qist. Ubangiji na umarni yake da ayi adalci. Haka ne aya kuwa? Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. Ku tsayar da fuskokinku wajen duk wuri na ibada. Kalmar masjid na ɗaukan wuri ginanne, kamar nan masjidus sahaba. Sannan kuma duk gabar da kake sujuda ma ana kiranta masjid. To sai Allah ce ku tsayar da fuskokinku don bauta ma Allah a wajen kowane wuri na sujuda. Kuma duk masallatai na duniya ai suna da alƙiblar da suke fuskanta, ita ce ina? Ka'aba. Duk masallacin da bai daidaici Ka'aba ba, to kaga da gyara, sai an gyara ginin kenan dan a daidaici ɗakiya. An gane ko? Allah ta'ala ya ce wad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Ku kira Allah kuna masu tsarkake addini gare shi. Ku sani kama bada'akum ta'udun. Yanda Allah ya fare ku haka za ku koma. Wannan aya ta yi kama da wace aya a cikin wannan? Kuna biyar da tafsirin ko? Wannan aya da aka rufe aya ta 29, kama ba da akun ta'udu, ta yi kama da wace aya a baya previously? Madalla, fiha tahyawna. Kaga take a ciki kuke rayuwa, a ciki aka mai, to kaga take kama. Dukkaninmu da ƙasa aka yi. Malam ya ce khuliqtu min at-turabi fasirtu shakhsan, ta'allamtu al-fasahata fi al-khitab wa udtu ila at-turabi fasirtu fihi ka'anni ma khuliqtu min at-turab. Yace daga ƙasa aka halicce har na koyi azanci a magana, can aka maida ni zuwa ga uwattawa. Kai ka ce da ɗaya ba a yi ba, duk haka muke. To naka Allah ta'ala yake cewa kama bada'akum ta'udun, yanda aka faro halittar ku haka za ku koma. Kana iya ɗaukan wata ma'ana kuma, yanda aka faro ku cikin rauni za ku koma a dalilin shekaru kuma cikin rauni. Ba haka ba ne? Yaro saboda rauni tatata yake, ya ma faɗi, ya yi ta kuka, sai ka ga yaro mutum ya koma saboda tarin shekaru ya zama liability, sai dai a ɗauke shi. Duk yana ɗauka wannan ma'ana ɗin. Allah ya kai mana ƙarshe mai kyau.
Amin.
Aya ta gaba, fariqan hadako, Allah ya ce wani yanki na mutane Allah ya shiryar da su, Allah ka samu cikin su.
Amin.
Wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala. Wani tsagi na mutane kuma bata ta tabbata a kansu. Dalili, innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya min dunillah. Sun riki shaytanu masoya sun bar Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadun. Tsammani suke wai su shiryayyu ne, sun gane. Ba su gane ba. Ina karanta labarin wani ya ɗauka shi ya gane. Musulmi ne fa? Kwance musul ne. Ana hira da shi. Aka ce, yalla bai ya addininka? Sai ce, well, I am a Muslim by the accident of birth. Accident of birth. Well, musulmi ne a dalilin tsotsayin haihuwa. Wannan maganan ta tabbatar mishi da musulunci ko ta cire masa musulunci? Kai tsaye. Accident of birth. Tsotsayin haihuwa. Za ka ji su. Ɗaya sunan shi Suleiman. Say, well, my name is Mr. Soliman. Nin ya kama da bature. Soliman. Wato ƙauyanci ne ce Suleiman. Shi wannan baka ce kai garin dambale, amma an kama hanya fa.
To malam, fitintunu ne ga sunan da yawa a zamanin nan. Allah kai kiwon imani.
Amin.
Samu wani lafiya. Muna da sauran lokaci? Iqra.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Aya 31, sura ta 7, Al'araf. Kalmar a'raf, mu koma farko, me take nufi? A'raf, cikin manyan sahabbai da aka tambaye shi menene al'araf, sai ce wa alal a'raf rijal ya'rifuna kullan bisimahum. Suka ce wani irin tozo ne, tudu ne tsakanin jahannama da wuta. Ikon Allah, mutane ne waɗanda da zunubansu da aikin ladansu sun yi 50-50, sun canja ras, ba wuta ba aljanna. Nan za a bar su sai lokacin da Allah ya ce to bari in yanke hukunci a kan. In suka kalli wuta sai su yi kuka, aljanna kuma su yi farin ciki. To aikin canjaras ne, tsiyar da kirkin daidai wa daida. O'o, ai ka kafa man faqulat mazun fa man khaffat. To su ba khaffat din ba faqulat, sun yi canjaras. Sai a ce to ku tsaya nan. Shine bawashi ke cewa ka je ka min kasada na hauto dalla a rafi. Ai bawashi ana magana da kana magana to dalla a rafi. To shine malam suke cewa tunda Allah kuma ya kai su wannan tozon suka ga aljanna, wallahi zai ba su ne, zai ba su, saboda shine alkarim. Amma mu wannan tozon ba ma san shi kai tsaye da yardan Allah. Ya bani, to shine ma'anar al'araf. Na sha gaya muku cewa duk sura, na faɗa lokacin muqaddima, duk sura ta Qur'ani sunanta ana ɗaukowa daga cikin karatun. Na faɗa ko? Duk surar Qur'ani sunanta ana ɗaukowa cikin karatun ne. Misali wa alal a'rafi rijal. Baqara ina ka ɗauko sunan? A cikin karatun, amma banda sura uku. Duk Qur'ani, duk wata sura sunanta a cikin karatun ne ake ɗauko sunanta, amma banda uku. Qul huwallahu ahad. Fatiha wace ce ta? Al-anbiya. Al-anbiya. Kun gane ko? Wace sura ce ta fara da tasbih ta ƙare da tasbih?
Isra.
Eh? Isra ta ƙare da tasbih ne? Mukan so mu dinga tambayoyi irin wannan farkon su. Ina fata an gane ko? Ayoyi guda biyu a Qur'ani, ayoyi guda biyu kacal. Su kenan a Qur'ani kadai. Kowace sai da ta ƙunshi haruffan Larabci gaba ɗaya. Guda biyu ne su kenan. Wace ce? Aya ta nawa, aya ta nawa? Thumma anzalna alaikum amanatan nu'asa yaghsha ta'ifa, ita ce aya 154. Sannan sai wace? Su kenan guda biyu. Abin mamaki, kaga sura ta 182 ayan bashi ta fi kowanne tsayi, amma bata ƙunshi haruffa gaba ɗaya. Wannan muhimmi ne ƙwarai daga idan ka shiga cikin ulumul Qur'an. Bai Allah ce ya bani Adam, ya ku na'am ƴaƴan annabi Adam, khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ku riki adonku a wajen kowane masallaci, wa kulu ku ci, washrabu ku sha, amma wala tusrifu. Qur'ani kenan. Kaga nan wurin wato ya ba da umarni, ya kuma ba da umarni guda uku, ya yi hani guda ɗaya. Ina umarnin? Khuzu zinatakum, ku riƙi adonku, ai umarni ne. Wa kulu ku ci, umarni ne. Washrabu ku sha, sai hani ɗaya, wala tusrifu. To Qur'ani yana da'ira bainal al'amri wan nahyi. Araftum? Yani sai Allah ce kar ku yi banna, innahu la yuhibbul musrif, Allah baya son mabannata.
To wannan aya akwai dalilin saukarta. Suka ce Larabawa sun kasance suna kewaye Ka'aba tsirara. Har matansu ma sai ta zo a uzbillah, ta yi tsiraici, ta bayyana tsiraicinta. Ta ce jiya mun ɓoye shi, yau mun bayyana shi, wanda muka bayyana ɗin ba mu halatta shi ba. Ka san me take ne? Ta sala ce a in dai ɗaki na ne ku riƙe adonku. Ma'ana ana umarni ne da rufe jiki lokacin ba. To kaga nan za ka faɗaɗa. Na sha ganin samari, kaga mutane wasu daga cikin uwan samari bayan Allah masu albarka, sai ga mutum ya zo malam da riga ta ƙwallo, hamatan shi a fili, ka faɗa a fili, je ya sallah. Kun fahimci me nake nufi? Ba daidai ba ne. Ko kwanan nan na ga irinsu. Na ce don girman Allah yanzu in sarkin garin ku ya kira ka za ka je mana? Da za ka zo gaban Allah. Bayan ya ce ku zo zai na takwas inda kulli masjid. Yanzu dai sarki ya kira ka ba za ka je haka ba ma sarki ba. Idan wani ya ce kai ne za ka aure ‘yata to ka zo ina so in ganka. Ba sai ka je kai aron kaya ba? Kai aron hula? Amma za ka zo ma Allah haka? Saboda haka ya kamata a kiyaye. Musamman matasanmu da ke irin waɗannan abubuwa, rufe jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai fassara maka ma'anar wannan aya. Bai taɓa sallah jikinsa a fili ba ko kanshi ma a buɗe ba. An gane ko? Khuzu zinatakum inda kulli masjid, sannan ku ci ku sha, kar ku yi ɓarna. Ɓarna cikin ci, abincin naira 3,000 ko 5,000 yanayin kuɗinmu zai ishe ka a restaurant, sai ka ce a zo maka na 50,000, ka caccaka lasara aka zuba. To wannan ɓarna ne. Ɓarna ne. Cefane a gidanka, kai ka san misali cefanen gidanka abin da zai ishe ka cefanen 5,000 misali, sai ka hambuɗo da yawa duk aka dafa a lokaci guda, ba wai ka ajiye ba ne saboda jibi misali, wannan ba matsala. To kar ku yi ɓarna, ku ci ku sha ban da ɓarna. Yana daga cikin ɓarna cikin ci, ka ci sama da bukatan ciki. Har ya tabbata cewa duk wanda ya ƙoshi ya sake ɗora abinci, to sai zama ya zalunci working system na jikin shi misali. Digestive function zai gama da takura, saboda ka ɗora ma wato ka rikici irin na markaɗe aiki sama da buƙatar shi. Yau da gobe sai ka fara jin ciwo. Shi yasa azumi da kake ganin shi wallahi ba ƙaramin magani ba ne. Allah ya narkar da kitse, ya narkar da abin da ba a buƙatar shi misali, ba ƙaramin alkhairi ba. Likitoci sun yi magana da yawa kan fa'idan azumi. Arabtum? Sannan kuma kar ku yi ɓanna wajen sha. Shan haram ai ɓanna ne. Me kai mutum shan giya? Ina ruwanka da ita? Ko kallon ta ma ka san? Ya haɗa da dukkanin abu wanda mutum zai sha da zai sa maye, ko hayaƙi ne kuwa. Taba ɗin nan shanta ai ɓanna ce. Me haɗa ka da taba? Ƙwaya da ta yaɗu take addabar matasan wasu daga cikinsu babu kyau. Babu kyau. Ga ta nan ana ta shigo mana gari, shigo mana Kano da ƙwaya, waɗanda ake hari matasan. Kuma akwai ƙabilun da suka shahara da wannan shirya kuma kowa ya san su. Su ne duk duniya za ka ji sun shahara, ƙwaya, ƙwaya, ƙwaya. Shi ba shi komai za ka ce game da shi. Wannan masifar dai Allah ya sauƙaƙa mishi. To amma ga shi nan tana addaba ka ga yara malam su tare kan titi su ƙwace waya, duk tasirin ƙwaya ce. Yana daga cikin israf. Idan ka haƙura da abin da aka halatta ma ka zauna lafiya. Saboda Allah ta'ala ce mai ku ci ku sha amma wala tusrifu, kar ku yi ɓarna. Ko cikin tufafi akwai ɓarna. Hula sai ka mallaki kai 200. Ni a ganin wannan ɓarna ne. Tunda da ba za ka iya sa kai hula biyu a kai ɗaya ba, sai sunan ka ya canza taɓaɓɓe. Wallahi kuwa. So israfi babu kyau. Inda zan tambaye ku motoci nawa za su ishi mutum normally, mota nawa? A kuɗi gaskiya dai. To, amma ka ga mutum yana da motoci sun fi 200, 500.
Kuma shi kaɗai. Walƙila ka ce to ai malam yana da hali. Ya danganta. Amma normal na ce normal zai ishe ka naka da mataka da na yara ko isa. To kila wadata ce ai menene ne? Na'am? Da ɗauko ce fa ne biyar misali. Abin da nake cewa dai Allah ce kar ai barna shikenan. In ma 10 ne ba barna ba shikenan a tafi a haka. Amma lokacin da kake da motoci 100 akwai wanda ke buƙatar babur ɗaya ya mallaka ba shi da shi. Kuma kila ɗan uwanka ne ma na jini. Mun baka da zuciyar yago ɗaya ka ce na baka wannan. Ai Allah. Innahu lallai Ubangiji la yuhibbul musrifina baya son masu barna. Hana lokaci. To a nan ya kamata mu tsaya. Allah ya datar da mu, ya yi mana albarka gaba ɗaya, ya azurta mu da imani nagartacce ɗan gangariya, ya kiyashe mu hasarar imani, ya tsare gabanmu da bayanmu, ya ba mu lafiya mai amfani. Allah ka sanya mu cikin bayanka da kake yantawa a wannan wata. Dukkanin sharri Allah ka kore wa musulmi duk inda muke, duk alkhairi Allah ka kai hannun musulmi ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.